Ya ba mu ikon halarto wannan majalisi mai albarka a wannan rana ta Lahadi, wacce take 30 ga watan Jumada a Thaniya, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1439, wacce ta daidai da 18 ga watan uku ta miladiya 2018. Muke zama don majalisin karatun hadisi na babban littafi Muwatta na babban imami daga cikin a'immatul muslimin, Imamu Malik bin Anas radiyallahu anhu. Muna nan a cikin littafin Kitabu Sala, inda yau za mu tashi hadisi na shida. Imamu Yahya yake ce mana: Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Wa haddathni an Malik an Abi Zinad an A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان، له ضراط حتى لا يسمع النداء، فإذا قضي النداء أقبل، حتى إذا ثوب بالصلاة أدبر، حتى إذا قضي التصويب أقبل، حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول: اذكر كذا، اذكر كذا، لما لم يكن يذكر، حتى يظل الرجل إن يدري كم صلى. Wannan hadisi Imamu Yahya da kansa ya yi mana hadisi, ya ce ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma Imamu Malik ya karɓo daga Abu Zinad, shi kuma ya karɓo daga malamin shi A'raj, shi kuma ya karɓo daga Sayyiduna Abu Huraira. Sayyiduna Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce: idan nudiya lis-salati, idan aka tada sallah, adbara shaytan, shaytan yakan juya ya bar, ya rabu da mutum. Lahu diratun, yana fitar da wani iska, hatta la yasma an-nida, yana gudun ya karce, gudu karce, hatta har inda ba zai rinka jin abin da ake faɗi ba na wannan kiran sallah. Fa idza qudiya an-nida'u aqbala, amma da zaran an gama sai ya juyo. Hatta idza suwiba bis salati adbara, idan kuma aka zo za a tada iqama, in ya ji iqama shi ma sai ya ƙara karcewa. Hatta idza qudiya taswibu aqbala, in kuma aka gama iqaman sai ya ƙara dawowa. Hatta yakhtira bainal mar'i wa nafsihi, har sai ya zo ya shiga zuciyar mutum, ya rinka ɗarsa mishi, ya rinka ce mishi: uzkur kaza, ka rinka tuna kaza mana, uzkur kaza, tuna kaza mana, ka tuna wani abu, lima lam yakun yazkur, abin da da mutumin ba da mai sallan baya tunanin shi. Hatta ya zalla rajulu yadri in yadri kam salla, has ba zai gushe ba yana ma mutumin nan haka har sai ya mai da shi ya zamana baya iya gane sallah raka'a nawa na yi, ko kuma wani ina cikin wani raka'a ne. Ina fatan an fahimta. Allah ya raba mu da sharrin shaitan. Wannan ita ce qira'a ta sahiya na wannan hadisi, amma akwai ababe a cikin shi da dama. Kamar yadda muka faɗi, wannan yana daga cikin babi mai dukka a shari'a. Akwai abubuwan da yake a cikinsa da dama. Na farko dai, za mu ga wannan hadisi ya taɓa jawanib da dama. Min haisul isnad, isnadin shi min agarrin asani, yana daga cikin watan isnadi mai girma, domin idan aka ce an Malikin an Abi Zinad an A'raj an Abi Huraira radiyallahu anhu, yana daga cikin isnadin da wasu malamai suke cewa Imamu Bukhari shi ma ya kira wannan da watan silsilatu zahab, watan yana daga cikin isnadi wanda gwal ɗin gwalagwalai ne a ciki, banda wancan wanda muka yi ta faɗin sa a baya, wannan yana daga ciki. To isnadin kaga yana da wani tsa'am, yana da wani abu nashi na daban. Ina fata mun gane. To wannan kenan. Sannan idan muka ce an Malikin, Imamu Malik ya yi mana hadisi, Imamu Yahaya ya karɓo daga Imamu Malik. To Imamu Malik shi kuma an Abi Zinad, an karɓo daga Abu Zinad. Wane ne Abu Zinad?
Abdullahi ibn Zakwan. Wa'annan gwarazan mazajen bai kamata a manta da su ba. Abdullahi ibn Zakwan shine ake kira da Abu Zinad, shi kuma ya karɓo daga babban malami, sunan shi wane? A'araj. A'araj bi ma'ana malamin gurgu ne, amma duk da haka bai sanya malamai ya zamo aibu a gare shi ba, kamar inda za mu zo kan wani malami ma nan gaba. Ina fatan an fahimta. A'araj wane sunansa? A'a, Abdullahi ibn Hurmuz dai. Ahsanta malam gali, shaykhul muhaddithin fil Kufa insha Allah mustaqbalan insha Allah. Ina fata an fahimta. Abdullahi ibn Hurmuz shi kuma sunansa shine Imamu A'raj. To akwai kuma A'mash, shi ma A'mash shine mai dan gani duru duru duru, amma kuma zuciyar tar take. Allah ga mala ɗin ta nado mana shari'a. Shi kuma A'mash sunan shi wane? Sulaiman bin wane? To a same a nemo cikon sunan shi. Sunan shi Sulaiman, amma dai a nemo sunan baban shi. Ya kamata a ce ka san wa'annan gwarazan malaman Imam Malik. Abu Zinad sunan shi Abdullah ibn Zakwan, sai A'raj sunan shi Abdullah ibn Hurmuz, sai wannan A'amash shi kuma Sulaiman baban shi Asamin. Ina ba ta an fahimta. To kaji wannan, kaji shi ya karɓo daga A'raj, shi kuma ɗalibin Sayyiduna Abu Huraira. Abu Huraira ganiyun an ta'rif, shi in ka ce ba za ka yi ƙoƙarin ka bayyana shi sai ka lulluɓe shi. Malaman nahwu suna cewa al-mu'arraf la yu'arraf. Duk abin da yake sananne ne, in ka zo ka cewa bar ka sanar da shi, maganar ka ma sai ya bitar da shi, sai ya ɓoye shi ma a rasa gane shi. Sayyidina Abu Huraira ta Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza nudiya lis-salati adbara shaytan. Idan aka yi kiran sallah da an yi, to shaytan sai ya juya karce. Allah, kaga a wannan riwaya, to me zai koma? Mu koma mana daga cikin Riyadu Sahihain, mu koma cikin sahihai na Imam Bukhari da Imam Muslim. Imam Bukhari, Imam Muslim shi a riwayan shi, idza nudiya lis-salati, idza nudiya bis-salati ba lis-salati ba. Allah, to wannan lamun ɗin nan maza tufid? Wannan tufidu lil ajal, bi ma'ana idza nudiya li ajli salati adbara shaytan. Shaytan ya gudu kenan, ba dun wani abu ba ka bashi tsoro da sautin ka, a'a, saboda sallan ne yasa ya gudu. Wannan lamun din abin da take nunawa kenan. Allah, to idan ta zo da ba'un fa, duk malamai sun kai sun dawo suka ce a nan ma ba'un tufidu wannan din lil ajal, saboda wani lokaci ana samun abin da ake ce mishi tanawu, wa khasatan a tsakanin huruful jarri. Duk da wannan matsala ce khilafiyya a nahwu, amma musamman malaman madrasatul Kufa sun tafi akan haka. Har wani babban malamin mu'allama Sheikh Awad Abdullah Al-Azhari yayi littafi kusan da guda akan haka, at-tanawub al-huruf, tanawub al-huruf al-jarr fi al-Qur'an al-Karim. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace, Allah ya ƙara mana albarkansu. Malam yake cewa ga nan ila adbara shaytan, sai mai shaytan ya mene? Sai ya juya. Watan da an kira sallan idan ya ji sai ya juya. Lahu diratun, yana fitar da wani sauti kamar rihi ko wani abu. A wannan fassaran yanda mafi yawancin mutane suka tafi. Amma a nan akwai abin dubawa. Menene abin dubawan? Ya ce idan nudiya lis-salat, wannan wani irin shaytan ne? Saboda akwai shayatinul insi wal jin, ko akwai shaytan. Malamai sun kai sun dawo, wai shin shaytan asalin wancan Iblis, ko Iblis shi ne, ko a'a wakilan shi ne? A'a, ai ka san shi ma shaytan din yana da wukala wanda yake kallaba shi su cutar da dan adam. A'a, malamai sun ce a'a, wannan yana daga cikin mataimakan wancan shaydanin ne. Shi ma in ya ji shaidanin aljani kenan, domin aljannu kala biyu ne. Akwai waɗanda suke musulmi, mutane na waɗanda musulmi na ƙwarai, akwai kuma waɗanda ba na ƙwarai ba. Domin Alƙur'ani ya nuna mana, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. Kuma a wani aya ma zai ce wa inna lamma sami'na al-huda amanna bihi. Ka gani, ashe akwai na ƙwarai. Sun ji Alqur'ani ya ba su mamaki, ya sa sun imani da shi. Sai gashi suna faɗin ai akan koyarwan Alqur'anin ma, inna lamma sami'na al-huda amanna bihi.
Saboda girmama Alƙur'ani sai suka kira Alƙur'ani da shari'a gaba ɗaya. Lokacin da muka ji shari'a kawai sai muka yi imani da shi. La Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine saboda ilimi da iya jagoranci na al'umman duniya, har duniyan aljannu yakan ilmantar da su. Zaka ga Annabi Sulaimana duk irin mulkin da Allah ya bashi da irin hore mishi su, zaka ga Alƙur'ani bai nasanto mana malamai daga cikin aljannu ba, sai irin wanda ya je ya ɗauko wannan gadon Bilqis wanda yake ce mishi barin da qabla an yartadda ilayka tarfuk. To shi ma ɗan shi aka yi ta saɓani in ka koma wajen malaman tafsiri. Amma aljannun da suka ci karo da Annabi Muhammad sun ci karo da babban malamin da duniya ba ta taɓa ganin shi ba, sai da ya ilmantar da su. Ga nan wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Da suka ji karatu suka ji alqur'ani ya shige su, maza Allah ya nuna musu shiriya, sai ga su sun koma suna kira ga al'ummansu, duk sun zama manya-manyan du'at, sun zama masu kira. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Kaji yanda suke faɗaitarwa, sannan suna tsoratarwa, wa man la yujib da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu, ga haddi zuwa ƙarshen aya. Ina fatan an fahimta. Kaga koyarwa mai kyawu irin ta sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shaiɗanin aljani ne wanda yake makale ma ɗan adam, yana jefa mar waswasi. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a gare shi, sai ya zo yana mishi wasanni cikin dare, yana neman ya jefa mar. Manzo Allah yana haka sai ya kama shi, sai ya ɗaure, sai ya sallah. Eh, shi ya ɗauka irinmu ne lagwalagwa yadda yake ya wahashe da mutum, bai san manzon Allah ƙarfin ƙarfafa Allah ya bashi ba. Sai ya zama da manzon Allah ya ɗaure shi, ya yi sallan, sai ya ce Allah kai mu gobe da safe zan nuna ma mutane kai ga kanan na ɗaure ka. Manzon Allah ya kama hanya zai shiga gida, sai ya tuna addu'an annabin Allah Annabi Sulaiman, wanda Allah ya bashi mulki da bai taba ba wani ɗan adam ba. Sai ya ce a ai na tuna da addu'an ɗan uwana Annabi Sulaiman, yana cewa rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani mulkin nan da ka bani, ya Allah ka bani sarauta wanda baka taba ba za ka taba ba wani ɗan adam ba, kuma ba za ka bashi ba. Yana zo da ya faɗi haka, manzo Allah sai ya ce saboda wafa Allahu, in nuna girman shi, in cika sami shi wannan. Manzo Allah sai ya ce sai na tuna, sai na zo, sai na kwance wannan aljanin. Sai aljani ya ji mamaki, ya ga tausayi da rahama da jin kai irin na Annabi Muhammad. Daga nan aljani ya ƙara gaba, sai ya san annabin mu annabin rahama ne, lallai ko ya cancanta ya zo mu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi za malamai suke cewa wal alam kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba, in dai ba Allah ba ne, manzon Allah rahma ne a kansa sallallahu alaihi wa sallam. To wannan haka dai wannan shaytanin ya zo, lahu dirar, yana fitar da wani sauti. Ko nan jumlar lahu dirar nukatun nahawiyya ala gafsu mala, jumla ce ismiya haliya, hali take nunawa. To a ka'idar mu jumla haliya lazim an takuna murtabita bil waw. Ina wawin a nan? Babu wawi. To amma akwai ɗaya, in ba wawi ba a samu zamiri. Gayi nan lahu, wannan zamir ya juzu akan wannan jumlan ta zama hali. Allah to Imamu Bukhari ba wa Imamu Muslim, Imamu Bukhari shi anashi wa lahu dirat. Allah kaga a wancan riwayan Bukhari ta cika, akwai wawin din kuma ga zamiri. Ina fatan mun fahimta. Yace to Allah malaman lukatul lughawiyya kuma shin menene kalmar dirar? Malamai sun kai sun dawo. Babban malami daga cikin malaman musulunci Imamu Qadi Iyad al-Yahsabi, a muallimud duniya, wannan mai babban malami malamin hadisi, ya ce ainan an kira an sifanta shi wannan shedan din yana tafe yana fitar da zirat, yana fitar da kaman yanayi na iska, watan tusa yana fita a jikin shi. Saboda me? Ai aljani a dan adam ne wanda yana ci. Idan ko duk abin da yake ci ne ya koshi, to akwai nau'in najasa da zai fita ta nan, akwai kuma wanda zai fita ta iska. Yace don haka ya juzi ya zama wannan abin da shi shedan in ya ji kiran sallah ya gudu yana fitarwa ya zama tusa ne.
Ina fatan an fahimta. To amma mas'alan saɓani, wasu malaman suka ce a'a, ba tusa ba ne, kinaya ne akan tsananin gudu, watan gudu ne yake yi, sai aka ce wala hudirat, kai ka ce saboda numfarfashi na gudu yana fitar da iska ne. Allah, to me zai karraba wannan fahimta? Idan muna so mu karraba wannan fahimtar sai mun koma Sahihu Muslim. Akwai riwayan Imamu Muslim, shi a nashi da ya faɗi cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce walahu husasun. Shi a riwayan sai ya ce husas, kalman husas. To menene husasu a lugha? Imamu Asma'i, Imamu lugha bila munazi, shi in ya faɗa abu a lugha kusan zai iya ce maka Larabawa sun fara cewa kaza ne, a ƙarƙen su kuma an ce kaza, ba kuma za ka samu wani ƙari saman ba, saboda tsaban gwanin cewa a lugha. Ya ce abin da ake nufi da husas ɗin nan kinayatun an shiddatil adwi, watan wannan yana nuna tsananin gudu ne. Kaga kaman fassarar waɗannan malaman ya fi kurkusa da na wancan Imamu Qadi al-Yahsabi rahimahullah. Ina fata mun fahimta. Wannan shine abin da malamai suka faɗi. Amma a riwayar Muslim shi idza uqima ne, ba idza nudiya lis-salati ba. Daman kalman idza suwiba mun ce tana zuwa da ma'anan at-taswib bi ma'anan al-iqama, ko? To wannan kenan. Yace la yasma'u nida, saboda me yasa to shi wannan aljani yake gudu? Saboda kar ya ji kiran sallah. Allah, to me yasa aljani yake gudun kiran sallah? Anan akwai ababen dubawa da yawa. Idan muka ce la yasma'un nida, hatta la yasma'un nida, ta inda ba zai ji kiran sallah ba, me yasa? Nan sai mu dan tsaya mu yi tunani. Me yasa aljani idan ya ji kiran sallah shaytani yakan danna a guje ya tsere karce, ko in aka tsaye da sallah ya tsere karce, amma idan ana karatun Alkur'ani bai gudu? Ko ba Alkur'ani ne ba, wa idza qara'tum, can inda Allah yake magana, fasta'id billahi minash shaitanir rajim, ko in za ku karanta Alkur'ani ku nemi tsari da Allah. Aka ruwaito manzo Allah yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko? To me yasa in za a karanta Qur'ani bai guduwa irin wannan? Sannan kuma idan aka zo akwai azkar a sallah, zikirori, in ana zikiri ana wannan sai ya zo wajen, amma bai zuwa wajen in an kira sallah sai ya zama mishi abin gudu. Yawwa, malamai suka ce hikiman shari'a a shari'a a nan, na farko dai akwai alaka na kiyayya tsakanin shi da ladani. To kaji malam ladan, a shi ma shi shedan da ya ji, saboda hadisin da muka wuto a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mai ladan duk lokacin da ya kira sallah babu halittan Allah da zai ji shi, mutum ne, aljani ne, itace ne, wane ne, sai ya ma wannan ladanin shaida ranar tashin alkiyama. Shi kuma shaidan baya son ya tsaya a wajen ya zama shaidan ladan ranar tashin alkiyama, ba zai yiwu ba, sai ya danna. Sun yi hannun riga da malam ladan kenan. Ina ba ta an fahimta wannan kenan. Wasu malaman suka ce a'a, ba shine hikiman ba ma nan. Daga cikin hikimomin shi, me yasa sallah ya ɗau ya ƙunshi yin sujjada? Shi kuma yin sujjada aslun min usulin da yasa shaidan ya bijire ma Allah. Ga nan, wa in qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. A wani ayan aba wastakbara, a wani ayan kamar Suratul Kahfi, kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Ya zama ma tunda ya ki, to an cire shi, an yi mar demotion, ya fita daga cikin mala'iku, ya dawo ya zama aljani. Fa fasaqa an kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Da ƙi kawai aka yi mar demotion, sai ya zama aljani, sai ya zama na fa fasaqa an amri rabbih. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan kenan. Ina fatan an fahimta. Kaga shi yasa to ai Alqur'ani fa a'a, ai ba sai ka iya misali idan ka ɗauko kana karatu tun daga Bakara, ba za ka ƙara, ba za ka taɓa samun sujada ba sai ka zo ƙarshen Suratul A'raf. Kaga sujada na farko kenan in ka ɗauko taqiwalul mufassal. Ina ba ta an fahimta. Kaga sai ka yi rubu'in Qur'ani, 1/4, sannan za ka zo. Kaga to ba dole ne mutum ya iya karanta wannan lokaci guda ba. Za ka iya kai izu 1, izu 2, izu 3, ko abin da Allah ya sauƙaƙe maka.
Kaga ba dole ne ka ci karo da sujjada ba, shi yasa shaitan sai ya kasance da kai yana maka wa'innan waswasi. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Fa idza qudiya nida aqbala, kaji shaydani da an gama kiran sallan kuma me sai ya juyo. An karanta shi da qudiya nida'u ko over qudiya wannan qadan nida'a. Idan aka ce qudiya nida'u abina'u lil majhul ko a in ko ya zama na qadan nida'a sai ya zama na an yi hasbin fa'il, sai ya zama nida'a maf'ulin bihi. To da an gama kuma me sai ya zo. Fa idza suwiba bis salati adbara. Allah idan kuma ya dawo din da an tsaye da sallah an kama qad qamatu salata, Allah sai ya ƙara fanfalewa. Ina fata an fahimta. Hatta idza qudiya taswibu aqbala, shi ma ana gamawa, ana gama iqaman sai ya zo. To a nan akwai abin lura, kaga shari'a ya ce mana gayi nan idan aka tsotsai da sallah sai shaidan ya juya, da ya zaran ya ji iqama sai ya juya. Kalman taswib tana kaiwa tana dawowa, ta inda har salafina as-salih maragabata na ƙwarai, kaman daga cikin su irin su Imamu Abu Yusuf da irin su Imamu Abu Hanifa da wasu daga cikin malaman Kufa, Allah ya gafarta musu, suna tafiya akan cewa ai at-taswib, abin da ake ce ma taswib shine hayya ala salati hayya ala falahi qad qamatu salat. Sun ce wannan shine taswib. Sai ya tsaya ma da ya ji an ce hayya ala salati hayya ala falahi, ya san qad qamatu salat ne, sai ya banka a guje. To amma wasu malaman sun kai sun dawo sun ce a'a, don Imamul Khattabi Allah ya ƙara masa rahama yi cewa yake ya ce a'a, a wajen jumhurin malamai da ammatul muslimin sun tafi akan cewa at-taswib shine mene? As-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Kenan su a fahimtar su ai da an tsaida da sallan ba ma sai an zo hayya ala salati hayya ala falahi ba, da an ce Allahu akbar Allahu akbar zai danna a guje. Amma a fahimtar irin su Abu Hanifa da Abu Yusuf da shauran wasu daga cikin malamai sai an kai hayya ala salati hayya ala falahi qad qama, sannan sai banka a guje. Ina ba ta an fahimta wannan kenan. Idan an gama kuma aqbala sai ya dawo hatta yakhtira bainal mar'i wa nafsihi, sai ya zo ya shiga ya rinka jefa ma mutum waswasi, yana jefa mar wannan khatara ya khatiru, an karanta shi bi dhammi ta ko kuma ya khatira, khatara ya khatiru, dukan shi an karanta. Sai ya zo ya rinka jefa mishi waswasi. To menene asalin khatara ya khatiru? Shi asalin shi ana cewa khatara al-ba'iru bi dhanbihi idza daraba bihi fakhidai. A ka'idar lugha, shi idan raƙumi yana haka da bindinsa yana taɓan cinyansa da shi, shine khatara al-khutur kenan. Khatara ya khatiru shine watan kamar yadda raƙumi ke motsa wutsiyan shi haka yana taɓan cinyansa da shi, haka shedan yakan zo ya rinka wasa da zuciyar mutum. Idan ya zo yana yi sai ya rinka ce mar uzkur kaza, uzkur kaza, tuna kaza, tuna kaza. Kuma ka lura da kyau, za ka zo za ka yi sallah, wasu abubuwa da yawa ba su tare da kai, amma da zaran ka ce Allahu akbar ka shiga munajati, ka dunga kenan. In ɗan kasuwa ne ma sai ka ji da kan shi fa ya rufe shagon, sai ka ji haila wai ko na sa kwatsan nan ma kuwa, shin kin nan na murɗa shi biyu, shin anya mai zaren nan anya ba makoci na ma ina gani ko kafa ai ya dunga waswasi kenan. Saboda menene? Shaytan ya dawo a lokacin. Ina fatan an fahimta. To shi yasa malamai suke magana akan wannan sosai. Sannan idan muka duba a nan ma kaga ya ce uzkur uzkur a riwayan Imamu Malik, amma a riwayan Imamu Bukhari uzkur kaza wazkur kaza, akwai wawin a tsakaninsu. Ina fatan an fahimta. Dan za ka iya tunawa a cikin watan jayayyan da shaidan ya yi da Allah subhanahu wa ta'ala akan an halicci Annabi Adamu, tambayan Allah ya yi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yayi qiyas ma al-farik, ya ce ya za a yi ni da kai ni da haske da wuta, sannan shi da kai shi da yanku. Kaji inda hasada ta fara alga mala, ya za a yi ka ce wuta ya ma ƙasa sujjada?
Ƙasa wuta tana da haske, tana haskaka komi, amma me ke ga yambu? To a nan ƙiyasin shi sai ya zama alfarik, domin dalili wuta duk inda ta yawa ƙonawa take ta halakar, ko ba haka ba ne? Amma ita koyan bufo ginawa ake yi da ita, inda ma yake fako ne sai a raya shi. Domin Allah ya gaya mana duniyar ba za ta tashi ba sai ta cika da gini. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna. Ka gani, sai duniya ta cika da gini. Kaga ashe amfanin ƙasa yafi amfanin wuta, domin ba a ce sai duniya ta cika da haske da balbali ba, sai aka yi magana akan gini. Kaga haske, shi gini rayawa yake, shi ko wuta halakarwa yake yi. Kaga kiyasin shi bai daidai ba. To a nan ne shedan yayi sai ya ma Allah alƙawari, a tunda kayi min haka to ni kuma la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ni kuma mafi yawancin ƴaƴan shi sai na halakar da su, sai dai kaɗan daga cikin bayinsa, bayinka ƴaƴansa, ƴaƴan Adam wanda suka kasance bayi. Baka kaga bai ce muminai ba, sai ce mukhlasin, saboda aikin ikhlasi yana da girma. Alaga kuma ikhlasi a ibada shine lubbin ibada a musulunci. Shi za ka gama Allah yana ga faɗa mana wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Shi kanshi ibadan ba a umurce mu mu yi ba sai domin mu zamo masu mene? Ikhlas, masu ikhlasi. Sai ya ɗauki wannan, Allah sai ya ce mishi to ai tunda ka la'amla anna jahannama minka wa mimman tabaka minhum ajma'in, ni kuma da kai da duk wanda ya bi ka sai na cika wuta. Kaga Allah ya alƙawarin zai cika wuta. Kaji ya ce zai cika aljanna saboda illa qalilun, sai kaɗan ɗin can da ya faɗa su ne za su zama ƴan aljanna. Shi ya za ka ji wa tilkal jannati allati nurisu min ibadina man kana taqiya, sai ka ji wal aqibatu lil muttaqin. Ka gani ko menene ne zaka ga wannan? Shi za in aka zo kora abu sai ka ji walakin na aksaran nas, mafi yawan mutane la ya'lamun, ba su da ilimi, la yafqahun wa qalilun ma hum. Komi kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan, ba yawa ba, a'a kaɗan mai amfani. Kaga Allah ya alƙawarin zai cika wannan, amma bai zai cika wannan ba. Saboda me? Saboda abin da shedan yayi wannan alƙawarin. Shi sa Allah da ya ji abin da ya faɗa, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktsarahum shakirin. Yace ai Allah ni sai ma na zo ta gaba, sai na bullo musu ta baya, in suka kauce in zo ta dama, in suka kauce in zo ta hagu, ko ta ina sai na biyo. Wala tajidu aktsarahum shakirin. Ba zai yiwu ka samu mafi yawancin su suna bauta maka suna masu godiya gare ka ba. Allah sai ya dunga mana tambihi. Bayan nan sai da aka dunga ya bani adama, ya bani adama so huɗu, ana ku ji tsoron shi fa, ya bani adama ku zinatakum, ya bani adama la yaftinannakum shaytan, ya bani, haka Allah ya dinga jero su a cikin suratul a'raf. To ya kamata mu ji tsoron shaytan a dukkan abin da muke yi. Kaga irin dai yanda muke yin sallah da yanda yake mana. Kuma a sallan nan fa inda zaka gane ana samun matsala, shi kanunin Allah, shi Allah in ya faɗi abu haka take. Allah yana cewa inna salata tanha anil fashai wal munkari. Sallah in dai irin sallan da ya ce mu yi ne, alladhina hum fi salatihim khashi'un, to ga aikinta tana hani akan alfasha da almunkari, aikata sako da abin ki. To amma yanzu sai ka ga me yin sallan kuma yana irin aikata wa'annan ababen. Kenan sallan khalat anil mene khushu, ta ba ana sallan yayi ne bai samu khushu'i da tsoron Allah ba. Da ana yin sallan misali da mutumin yayi sallan cikin tsoron Allah da khushu'in, to wancan abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Ankabut sai ta tabbata. Ba zai yiwu mai sallah a yanda Allah ya sifanta ba ya rinka yin aikin zunubi da shauransu. Ina ba ta an fahimta. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi bakin gwargwadon mu duk yanda za mu yi kan mu bari shaidan ya bata mana ibada. Malam ke cewa lima lam yakun yuzkar, ta irin mu ya sanya mutum ya rinka tunanin abin da da bai tunanin shi ba, hatta ya zallar rajulu in yadri kam sallah, har inda mutum zai gushe zai ci gaba a rayuwar shi bai ma gane nawa ya sallata ba. In a nan tana da ma'anan mene? Ma an nafiya, masha Allah, ma an nafiya bi ma'ana ma salla.
Bai san kan adadin abin da ya sallata ba, domin a wasu hadisai na sayyidina Rasulullahi yana kawo irin wannan, amma ta zo da ma. Ina fatan an fahimta. Ka gani, in anan bi ma'ana ma, in salla ai ma salla, bai san irin adadin abin da ya sallata ba, shine ke haifan mana da rabkannuwa da shauransu. To duk yadda za mu yi mun rinƙa yin jin tsoron Allah a dukkan komi. Wannan hadisi yana daban al'ajabi. Wata rana an tambayi Imamu Abu Hanifa rahimahullah, yana zaune sai aka yi mishi tambaya. Wani mutum ne ya zo yana da dukiya, irin da yanda ake yi a ce kanzu ɗin nan, mutum mai kuɗi ba banki ba wane ne, sai a je a haƙa rami, sai a sanya wani abu wanda kuɗi ba za su lalace ba, sai a birne a ciki. Shine sai ya zo yana adanawa, sai wajen ya ɓace, yayi ya tuna ya kasa. Sai aka ce ai in ka je wajen Nu'man, sai na Abu Hanifa, sai ya gaya maka wannan. Ya ce Allah, to shi yana da aljani ne da zai aka ce a'a je kadai. Yana zuwa sai masa na Abu Hanifa tambaya. Sannan Abu Hanifa ya ce ai manzo Allah ya gaya mana yadda za ka yi ka gani. She ya gaya mu, ce to faɗa mu. Ya ce yanzu ka je yi kai alola, in za ka yi sallah ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi ka yi sallah, kakka yadda ka tuna wani abin duniya. Ya ce to shi kenan, bari ko in gwada. Ya je ya alola ya sallah, sai da ya dage ya dage yana sallah, farkon abin da ya tunawa inda ya birna kuɗin nan nasa. Shifta kaga aikin shedan, farkon abin da ya fara tunawa ba wai ya daddage ne inda ya birna kuɗin nan nasa, yana shiga da ya nisa a sallah kawai sai ga wannan abin. Ai fa ina gama sai ce ai shikenan, ai abu ya ce ba mun yi da kai kanka tuna abin duniya ba. Ya ce yaushe kuma har wajen ma na hango. Ka gani? To sharrin shedan ba inda baya zuwa ma mutane. To ya kamata mu yi bakin gwargwadon mu, mu rinka kulawa da lamarin shedan. Kuma wannan hadisi abinda zamu iya ma yustafadu min alhadith, yana nuna mana mene? Ashe ana son azan, kiran sallah, a rinka ɗaukaka shi. Shi yasa a shari'a idan aka samu al'umma suna rayuwa a alƙarya, dukansu musulmi ko kuma kashi 90 da wani abu, 90 da wani abu a cikinsu musulmi, aka ce ba za su kira sallah ba, to idan akwai gwamnatin musulunci to za ta zo ta yaƙi waɗanda suka ce ba za a kira sallah ba. Saboda kiran sallah sha'iratun ne min sha'airillah, yana daga cikin manya-manyan alamu daga cikin alamomi na musulunci wanda Allah ya yarda da su. Ina fatan an fahimta. Kuma wannan yana son ya nuna mana mene? Kiran sallah abu ne mai girma, kamar yadda manzon Allah ya gaya mana a can baya. Ina fatan an fahimta. Mai kiran sallah in dai yayi ikhlasi to yana da babban lamari. Don abin da zai baka mamaki, har malamai saɓani suka yi, al'amarin ladan yana da girma. Ladan ya fi a musulunci, ya fi zakara muhimmanci. Zakara ko kayi ko baka yi ba, ba lada ba la'ada, ba wani ƙarin wani abu bane. Amma ladan yana da hadisai masu girma a kan shi, wata mai kiran sallah. Domin a musulunci sai da malamai suka zo aka yi ta kaiwa da dawowa, kai ya zafi akan cewa wai zai iya yiwuwa kiran sallah riya ya shiga ciki. An ta kaiwa da dawowa, wasu malamai suna ganin ba zai yiwu ba. Kai bal abin ban mamaki ma, babban allamatu duniya, babban malami a musulunci Abu Uwana, shi topic ma yayi kusun da guda, yayi babi ya sanya mishi suna akan cewa babu yanda za a yi riya ya shiga cikin kiran sallah a littafinsa, babban malamin hadisi. Ka gani? To lamarin kiran sallah yana da mahimmanci, abu ne kuma mai girma, yana da daraja. Allah ya sa mun dace. To ya kamata mu kula. Duk wannan dai yana nuna mana menene kiman sallah. Duk wannan fa hanyar za a shiga sallah muke tun da muka fara dinnan, hanyar yanda za a je ga sallah ne, yanda za a je ga sallah ne. To Allah ya sa mu dace, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana Imamu Malik akan wannan hadisi ma yustafadu min alhadisi aidan. Wata rana Imamu Malik ya ruwaito mana yace sayyidina Zaid ibn Aslam yana daga cikin kun san jigajigan malaman Imam Malik, yace an bashi wakiltan wani yankin wani gari, sai ya zamana a yankin garin aljannun gari, aljannu sai suka fitini mutane, sai a ce yau wannan kaza, yau wannan kaza, yau wannan kaza. Aka zo aka ta gaya ma babban malami Zaid ibn Aslam. Sayyidina Zaid ibn Aslam ya ce to kun san yadda za a yi? Duk wani masallaci, duk sallah, duk motsi da an ji lokacin sallah yi, Kowa ya rinka kiran sallah. Da aka tasa da kiran sallah, alagafta malam, ai wallau mudbiri, sai aljannu suka ba da baya. Imam Malik ya ce daga nan sai muka gano maganin aljannu. Daga ciki, alagafta malam, har kiran sallah ma yana koran jinnu, yana duk inda ake yawan kiran sallah aljani baya iya jure ma wajajen, saboda musamman shaidanu daga cikinsu. Domin aljani akwai na alkhairi wanda zaka gan shi sai ma ya sallah, akwai kuma wanda za ka gan shi na sharri, shine mai yawan cutar da ɗan adam. Ina fatan an fahimta. Kuma wannan yana da asali. Me yasa Imam Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito mana a cikin hadisin shi da ya ruwaito ga Abdullahi bin Yusuf, ya ruwaito mana Sayyidina Umar bin Khattab yana cewa a cikin mutane akwai shaidanu masu sihiri. Yace a cikin shaidanu ma akwai shaidanu masu sihiri. Yace in kuna son ku yi maganin su, ku yawaita kiran azan, ku yawaita yin kiran sallah. Ina fatan an fahimta. Duk sallah ku rinka yin ƙoƙarin kuna mata kiran sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gaya ma Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, ya ce in ka kasance a daji ma ka kira sallah ko kai kadai ne. Kaga da ya kira sallah ai ya samu kariya. Na ɗaya dai ga lada, duk halittar da ke cikin dajin nan sai ya mishi shaida ranar tashin alkiyama. Sannan kuma menene, duk inda shaidanin yake sai ya guje shi. Ka gani? To Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi na gaba, Imam Yahya ya ce wa haddathni an Malik an Abi Hazim bin Dinar an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi annahu qala: sa'atan yuftahu lahumma abwab as-sama' wa qalla da'in turaddu alayhi da'watuhu hadratu an-nida'i lis-salah wa saff fi sabilillah wa saff fi sabilillah. Wannan hadisi Imam Yahya ya karbo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Abu Hazim ibn Dinar, shi kuma ya karɓo daga Sahl ibn Sa'ad as-Sa'idi, shi kuma ya ce an gaya mishi cewa sa'o'i guda biyu ana buɗe ƙofofin sama gaba ɗaya. Yana da wahala a samu wanda ya yi addu'a a wannan lokacin addu'an bata karɓu ba, sai dai mu daidai wani lokaci gayi nan ya ce lokacin kiran sallah da lokacin da za a yi yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, watan yaƙi jihadi na gaskiya, ba irin yadda ake kira yanzu ba, ba irin na yanzu ba. Yawwa, jihadi na gaskiya wanda shugaba ne ke jagoranci, wanda al'amarin mutane bi ijma'in al'umma an yadda da jagorancin shi, kuma ya kira wanda malamai suka tabbatar da cewa kira da ya yi aje jihadi ya yi daidai, ba wanda shi shugaba ne na wasu almajiran shi ba, kuma ya yi kira, kiran nashi malamai sun ce kuskure ne, to ya kira ka kaje jihadi a ina? Ba inda za ka je, alaga mal. Ina fatan an fahimta. To wannan hadisi idan muka koma za mu ga cewa Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga Ibn wannan Abi Hazim. Wane ne Abu Hazim ɗin nan? Shine Salama sunan shi, mutumin Madina ne, abidun zahidun alim, kamar yadda Alhafiz Ibn Abdulbarri ya kira shi, ya ce ahadul fudala'i wal ulama'i wal hukama'i, ya ce wal asbati wasiqatil asbat. Da ya zo kan Abu Salama ya ce yana daga cikin zakakuran malamai masu tsoron Allah, masu fadla, masu hikima, kuma manya-manyan jigon da aka sallama an yarda da addininsu da iliminsu. Idan aka ce siƙa an yarda da shi, amma idan aka ce siƙatun sab, to ya fi ko ya fi wannan daraja, shi kuma kimma akan daraja. Shi yasa wani lokaci malaman hadisi za su ce maka siƙatun siƙa, ko a ce siƙatun sab. Ina fatan mun fahimta. Shi wannan Abu Salama ya rayu da a zamanin tabi'ai da shauransu, kuma ya kasance ya bar duniya hijira tana da shekara 140. Ina fatan an fahimta. Shi kuma ya karɓo hadisin daga wajen wane? Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Wane ne Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi? Shi Sahal ibn Sa'ad ibn Malik ibn Khalid al-Ansari al-Khazraji. Shi sunansa Sahal, babansa Sa'ad, kakansa Malik, kaman haifin kakansa Khalid. Shi ɗan ƙabilan Khazraj ne, kuma mutumin Madina. Shi wannan yana daga cikin shi abin ban sha'awa a gare shi, shi sahabi ne, babansa ma sahabi ne. Sannan kuma Yana da gudunmawa na addini wanda aka ruwaita addini da yawa a kan shi. Amma shi ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 88. Ina fatan an fahimta. To shi ne yake gaya mana wannan, yake ce mana gayi nan annahu qal, shi Abu Hazim watan Salama kenan ya ce shi Sahal ɗin nan ya faɗa ya ce, shi ya ce mene? Annahu qala sa'atani yuftahu lahumu abwabus sama, watan lokuta biyu ana buɗe ƙofofin karɓan addu'a na sama gaba ɗaya. Wannan kaga Sahal da ya zo a nan bai ce mana ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ko? Shi dan shi kuɗin kuma babansa ne ya gaya masa, baban nasa, ina fata an fahimta. Masu malamai suna kallo idan ya kasance ma daga Abu Salama ne, kaga hadisin zai zamo mene? Mauqufi. To ko da ya zamo mauqufin ma a nan, irin waɗannan hadisan da suke shigowa masu irin wannan, kaman ko wanda zaka ji suna ɗaukan ƙanshin halal wal haram, ba zai yiwu sahabi ya faɗe shi da ijtihadi na shi ba. A'a, zaka gan shi ne mawqufun hukman, amma lahu yana da menene? Lahu hukmun raf'i. Zaka same shi asalin shi hadisi ne wanda ya inganta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan an fahimta. To amma an ruwaito daga cikin wasu ɗuruk na wani hadisin, shi Sahal ɗin da kanshi ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wata manzo Allah ya faɗa cewa lokuta guda biyu ana buɗe ƙofofin aljanna, a ƙofofin addu'a a gare su. Wa qalla da'in turaddu alaihi da'watuhu, da yana da wahala mutum ya roƙi Allah ya yi addu'a a kan wannan, a wannan lokutan ya zama na an maida addu'o'in shi. Kaga ga wani lokaci mai fadla, manzo Allah ya ce mana a wani lokaci hadratun nida'i lis-sala, yayin da ake kiran sallah. Yayin da ake kiran sallah, malamai sun ce har ya zuwa ladan ya gama, wannan lokacin in mutum ya yi addu'a Allah yana karɓan addu'ansa. Ina fatan mun fahimta. Sannan mene? Wasaffu fi sabilillah, da yin kuma yayin da aka yi mene? Aka ja bata tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ba tsakanin musulmi da gwamnati wanda ƙila jami'an gwamnatin ma musulmi sun fi yawa a ciki ba. A'a, wannan ai wala tulqu bi aydikum, wala tulqu bi aydikum ila tahluka ne. Misali wannan da gwafa, wannan da bindiga, kuma bindigan an daura mata jan kyalle akai, an ce in kai sai kai kaza, kai kuma ka fito da gwafa ka ce wai wai kai kai kana jihadi ne. Shi kila ma wancan mai bindigan Abdullahi sunan shi ko la mai ko mai la ilaha illallah. Babu jihadi a nan, la min qarib wala min ba'i. Wannan ilqa'in nafs ne fi tahluka. Kuma Alqur'ani ya hana mu, fala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wannan bai dace da musulmi ba. Yawwa, shi yana da sharuɗoɗin shi, yana da ƙa'idojin shi yadda ake bi a yi. Amma ba kawai mutum ya taru ya tara almajiran shi kawai ya bazama ba, ya ce muku ai duk wanda ya kaza ya zama shahada. A'a, shahada fa yana da kaifiya, yana da yanda ake yin shi, yana da kuma yanda manzon Allah ya faɗe shi. Malamai kuma sun kawo mana shi kusan da guda a cikin littattafai da hadisai. Domin me? Abinda zai baka mamaki, a riwayan Imamu Tabarani za ka rinka ganin inda manzon Allah yana cewa murabitun su kansu su ma in an kashe su shuhada ne. Menene murabitun? Irin waɗanda suke gadin iyakan ƙasa, wanda suke gadin talakawan musulmi su rayu. Misali kamar yanzu ka ce mana sojoji da irin kwastam da wane ne masu mana gadin waɗannan masu tada bama-bamai a masallaci. Inda ba don su ba, mai kake tunani sallah ma zai yiwu a masallacin? A to in an kashe su a irin wancan riwayan, kaga su ma suna daga cikin murabitun ne, kaga sun je ribat ne. To amma ba inda kai zaka zo kana nan ba, kana kuma kokuwan wai masu tsarewan ne, a'a sai sun zo su kuma su zo su rinka wannan, kuma kana ihu a biyo ka ka danna a guje. Duk yanzu ma abin zai baka mamaki, har ƴan banga sai ana cinna musu su danna a guje. Sai daga cewa in ka kira ma kanka jihadi kan me? To jihadi na da kaifiya, yana da yanda ake yi, yana da kuma yanda shari'a ta ce ga yanda ya kamata. In ba a yi bi wannan ba, bai zamo jihadi a musulunci ba. Ko kuma irin waɗannan wanda garin shaddadawa a addini, garin komi haram, komi haram, daga nan aka ɗauka wanda jagoran wannan kowa ya san shi, wanda yake faɗin sunan shi, amma yau da gobe aka kai magashi, maimakon su ce an halatta jinin mai wanda ba mai la ilaha illallah ba, su a tunaninsu sai ya zama na kuma mai la ilaha illallah yana sallah yana masallaci.
Duba dai babban karisa abin da ya faru a garin Kano, a wannan babban masallaci mai tarihi, masu la ilaha illallah, kuma masallacin ahlu la ilaha illallah. Domin duk inda kaga masallaci mai masarauta, kan ma ka tambaya masallacin sufaye ne, kan ma ka tambaya. Saboda daman menene, ai shi gaba ɗaya jagorancin sarautar ai abu biyu ne. A ƙa'ida Shehu Usmanu idan ya zo da kai, idan ya ɗaura maka rawani, ya sa maka alkyabba, to abu biyu ne. Idan ya sa maka alkyabba ya baka jagoranci, idan ya ɗaura maka rawani ya baka muƙaddimanci. Abin da yake ba su kenan guda biyu, ku tafi ku isar da wa'innan akan jagoranci na da'awa. Abin da suke yi kenan. To shi yasa zaka ga koyaushe malamai na Allah wanda suka fahimci addini suna kusa da su, su nuna musu musulunci. Wata rana an zargi Imamu Malik, ai mun ganka kana zuwa wajen sarakuna, kana wannan, kana shiga. Yace da ba na zuwa, amma na wayi gari ya ce na ga dole ne ya kamata in je. Domin Haruna Rashid yakan zo majalisin Imamu Malik, ya zo ya zauna ya saurari karatu. Yace sai na tashi in je, ya ce idan ban je na gaya mishi abin da Allah ya halasta da ya haramta ba, wane zai je ya gaya mishi? Ka gani ba laifi ba ne malami ya je wajen sarki ya wannan, zai iya zuwa ya mishi tambayan addini ya nuna masa. Kai fa da za ka yi mishi ka ci mutuncin shi, ka walakanta shi, kai mar abin da shari'a yake nuna, in za ka yi to ka je ka same shi ne kai da shi, ka je ka gaya mishi. In ba haka ba kuwa shari'a bai yadda ba ka zo ka sa wannan ka dunga zagi, kana tsinuwa, kana wannan. A ala tal'anul makhluqin fatarji'a alaikum la'an, kada ku rinka tsine ma abin halitta. Ina fatan an fahimta. To Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad, Allah ya ganar da mu. Kaga wannan hadisi ya faɗa mana menene a hali na biyu. To akwai kuma hadisi ya tabbata a Imamu Hakim ya ruwaito a Mustadrak, sannan Abu Na'im Al-Asfahani ya ruwaito a cikin Hilyatul Awliya nashi cewa Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha ta ce salatu sa'atin lil muslimi la yad'u fihinna al muslim illa istujiba lahu ma lam yas'al qati'ata ar-rahim aw ma'asaman. Ummul Mu'minina Aisha ta ce ita kuma a riwayanta wata lokuta guda uku duk musulmin da ya dace ya roƙi Allah a wannan lokacin to Allah ya amsa mishi. Ta ce amma da sharaɗi kada ya zamana abin da zai roƙa yana raba zumunci ne. Yana raba zumunci ne abin da zai roƙa, kada kuma ya roƙi abin da ya kasance ma zunubi ne. In dai bai wannan ba, aka ce mata to wani lokaci ne, ta ce hina yu'adhdhinu al-mu'adhdhin, kaji ɗaya, lokacin da mai kiran sallah yake kira, wa hina yaltaqal jam'an, lokacin da watan ko saffan a wani riwaya, lokacin da sabu biyu na musulmi da na kafirai bisa jagorancin jagora na ƙwarai wanda al'umma suka yi ittifaki a kan shi, shi ma a lokacin in mutum ya roƙi Allah, Allah yana karɓawa. Na uku ba ta ce hina yanzilul matsar, ta ce manzo Allah ya ce lokacin da ruwa ke sauka. Shi ma wannan malamai suka ce a wannan hadisin ba mawqufi ba ne, ba zai yiwu a ce Aisha da ijtihadin ta ba, bai yiwuwa ta faɗa abin da yake da lada da irin waɗannan face ta ji ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To waɗannan su ne manyan lokuta wanda duk ba inda bawa ya dace da shi, to in Allah ya so ya yarda Allah zai datar da shi, zai samu biyan buƙata. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata tsakaninmu da Allah, mu yawaita ibada. Rayuwar nan ɗan kaɗan ne, amma lahira ba a san adadinta ba, ba wanda ya isa ya ce maka ga adadin shekarun da za a yi a lahira. Da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah kafin mu tashi za mu ɗan tattauna wani abu wanda ya faru, an ta surutu da wane ne da, amma ban taɓa cewa komi ba. To na ga alama ya kamata alal aƙalla dai mu wayar da kanmu. Rana ita yau an yi maulidi a cikin anguwanmu. Allah ya ƙara ma anguwanmu albarka da ɗaukaka, ya mana albarka da albarkacin mutanen anguwan. An gayyace mu maulidi, mun je mun yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi maulidi kamar yadda muke yi. In mun yi maulidi mu tashi, mun gode, mun gode, mu muna musu godiya ne, su suna mana godiya. Saboda wanda ya maka zato kana son sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har ya kira ka wajen maulidi, me za ka iya saka mishi shi? Sai dai godiya.
Mun yi mun gama, sai aka yi mana tambaya. Tambaya aka yi. Tambaya na farko an yi mun tambaya akan, an yi wasu tambayoyi, amma waɗannan su ne suka yi isaratul jadal. Shin ya halatta a ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne kaɗai mai tsafta, kowa ƙazami ne? To sai na ce musu abin da nake gani ga malamai, abin da bakin abin da na sani da abin da malamai suka tabbatar, shi manzon Allah ba a muƙaranan shi, ba a daidaita shi da iri na irinka. Shi inda za a ce daidai za a daidaita manzon Allah, to da annabawa ake daidaitawa ko abin da ya sama da su. Idan ka ga alƙur'ani yana koro kisoshi, za ka ga an kawo wannan sannan sai a kawo. In ka duba masu yaban annabi sallallahu alaihi wasallam abaral usuri wal azman, haka za ka gani. Ina fatan an fahimta. To don haka ka faɗi wannan dama ka ce ne annabi shine mafi tsafta, saboda addinin shi shine addinin da ba a taɓa ganin wanda ya umarni da tsafta irin nashi ba. A jikin mai sallah, tufafin shi, inda zai zauna, shi kanshi manzon Allah sai da aka ce mai wasu ya baka fatahir, ko ba haka ba? Sannan menene manzon Allah ya zo ya ce mana, ai ba nan ba ma, daidai da society anguwan kuma ka zo wucewa ka ga kazanta ka kawar, wa tumitul adha an tariq sadaqa. A tarihin duniya ba a taɓa samun annabin da ya zo da shari'a irin wannan ba. Har na kawo musu kissan akwai wani mutum marubuci ɗan ƙasan Germany, ba Yahude ne, sai da ya faɗi cewa ya ce na yi burin in ga irin wannan Muhammadu ɗin, saboda addinin shi akwai ban mamaki yadda yake kulawa da tsafta. Ina ba ta an fahimta. Na kawo wannan saboda na kawo matsalan idan ka ce annabawa, shi alƙur'ani da musulunci ya tilasta mana imani da annabawa. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Littafin da baka zo maka ba sai kai imani da shi, annabi ma da baka gan shi ba, in dai manzon Allah ya ce an yi shi, to wannan sai kai imani da shi. Kuma ƙaryata shi ƙaryata annabi Muhammad. To kuma ba zai yiwu ka ce manzon Allah shine mai tsafta su ka ce musu ƙazamai ba. In ka ce musu ƙazamai da nau'i na izgilanci, to za ka bar musulunci. Ina fatan abin da fahimta, ina fatan an fahimce ni. Aka yi mun tambaya na biyu, wannan fa ni ban san waye waƙan nan ba, menene, kawai dai tambaya aka karanta. Kuma ni galiban ma nukan yi majalisin maulidi ne in tashi, Allah ba mu alheri, Allah ba mu alheri. Tambaya a wajen karatu muke, shi ma abin da ya shafi abin da muka karanta, ko ba haka ba? Sai kaɗan. Sai aka wa tambaya akan cewa shin a ce girman kowa banza ne, ko ana tabbatar da girman annabi? Sai na ce a ba zai yiwu ba. Idan dai har manzon Allah da annabawa ake haɗa shi, ka gane? In dai har to wane ne banzan a ciki? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Idan ka duba yanda bayin Allah suke ma manzon Allah yabo, ba za ka ga wannan ba. Idan ka duba mai ishiriniya, in ya dinga gama kawowa, sai ka ji ya ce in wane ya shugabanci, an ce wannan, an ce, sai ka ya ce maka wa Ahmad qad sadan nabiyina war rusula. In duk waɗannan sun yi bai, to zo ka ga annabi Muhammad, shi ya shugabanci annabawa da manzanni gaba ɗaya. Kaga inda ake yi, kaga ya girmama annabawa, ya girmama manzanni, sai ya ce manzon Allah ne ya musu jagoranci. Kaga nafsun alqur'ani da sunnan annabi. Ina fata an fahimta. Sai na ce a wanda ya wannan akwai kuskure. Mene dalili? Saboda faɗin wannan zai ci karo da wasu ababe, girmama annabawa. To a wajen sai nake cewa to aini ina mamaki a anguwa irin namu na kusfa, wanda dukanmu mu in ba yanzu ba, ba wahabiye ma ba a samun shi a anguwanmu, in ban da wasu al'umma da suka jawo mana su da ƙarfin tsaya suka shigo da shi, mu ne kaɗai muke da wannan. Ka ɗauke mu tun daga farkon mu har ƙarshen, ba za ka gani ba. Al'umma ɗaya ne, fahimta ɗaya, gida ɗaya, duk yawanci zumunci ɗaya. Na ce to wai shin don Allah mai faɗin haka musulmi ne? Ni fa ban ma san ina aka fito ba, kawai mujarradin tambaya. Yanzu don girman Allah abin lura a nan, an yi maka tambaya irin wannan, ma tambayan fa ta ci karo ne da wasu ababe na tauhidi, wanda ni ban yi kakkausarsa wani magana ba, kawai abin da na ce me yin wannan don Allah musulmi ne? Yanzu saboda Allah, ɗan tsakani da Allah, a wannan maganan akwai wani abu da yake nuna cewa me wannan wanda ya wannan ba musulmi ba?
Ni abin da nake tambaya kawai, shin in musulmi ne, in nuna maka cewa lallai ya tafka kuskure, shikenan ya tafka kuskure, abin da ya kamata ya gyara. Wancan ma mai wanda ya ce kuma azami da na ce mishi, in ka ce ma annabawa da izgili kazami ka zama cewa na yi dama ka ce kazami. A nan wajen an taɓa min tambaya, wani ya ce annabi ya ɗaga Allah, na ce a'a, kuskuren harshe ne, ya so ne ya ce annabi ya ɗaga ambatan Allah, ko ba haka ba ne? Ka yi kuɗin yadda za ka yi, kai ƙoƙari ka samun ma al'umma mafita, ka nuna mishi ya gyara kuskuren. Ni abin da ba kawai na faɗa kenan, shi kenan. Don Allah, mai wannan musulmi ne? In musulmi ne ya tafka kuskure, idan ko daman ba a musulmi, to mu me ya kai mu ma ruwaitowa? Me ya kai mu ruwaitowa? Wallahi abin da na faɗa ni ban ƙara ba, ban rage ba, sai bayani da na yi a kan shi, kuma aka yi ma abin wani mummunan fassara, na kafirta, na ce to ni Allah Allah gafta malam, in kafirta mai la ilaha illallah, me zai ƙara mun a wajen Allah? Zai ƙara mun kusanci? Zan samu lada? Zan menene? Kuma in rasa wanda zan yi, sai na zo anguwanmu cikin ƴan uwana da wannan shine kawai sai in zo ina raba musu kalman kafirci. Ya kamata mutane a rinƙa yin adalci. Allah zai tambaye mu fa akan abin da muke furtawa. Kuma ni abin da ke bani mamaki, mutane wasu suka hau abin da kai baka tsaya ka saurara ba, me na ce? Saurara tun farko ka ji me na ce akan abin nan din. Kawai a'a, a gaya mishi yana kaurara harshe, ina kaza. To menene kaurara harshe a nan? Da yawan mutane sun tafi akan cewa haka na faɗa, amma kan ku faɗa, kan ku manta me wannan waƙan yana da magana da yake cewa tun da Allah ya halicci Annabi Adamu, Annabi Muhammad, experience ɗin Allah ta tsaya. Experience ba ilimi ne, ilimin Allah ya tsaya, ya zama mene kenan? Ya zama jahili. Na amsa tambayar nan, ban taɓa ce mishi ko da fasiki ba, ko na faɗa? Yana nan a cikin abin nan, ce kuskure ne. Sannan wannan ɗin nan na taɓa zuwa maulidi a gabana, ni ban ma san yana wajen ba. A tambaya bayani ne ya shigo ciki akan cewa shi ne kuma yake da wannan fa, wallahi tallahi Annabi Yusuf mummuna ne. To ya za a yi in ce Annabi Yusuf? Ni misali, ayan Alqur'ani ya ce falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Alqur'ani ya ce saboda kyawun Annabi Yusufu da mata suka gan shi, yanka hannunsu suka dinga yi, har suna cewa ba ma zaton wannan mala'ika, kai a mala'ikan ma fa babba mai girma suka ce. To ya Ƙur'ani ya tabbatar, ya tabbata a hadisi manzon Allah ya ce Annabi Yusuf yana da kyawun gaske. To kai ka zo ka ce mana mummuna ne, ya za mu yi mu bar Ƙur'ani da wancan mu ɗauki wannan? Na ce kuskure ne shi ma. Daga wannan kan kuskure ba abin da na ƙara sai cewa ya kamata mawaƙa mu rinƙa daidaituwa akan abin da nassi ya ce. Sannan wannan kenan. Sannan me wannan fa yana da wani waƙan fa shi ma a cikin shi menene? Wallahi tallahi mulkin Annabi Sulaimanu ƙarya ne, ba a yi ba. To mulkin Annabi Sulaimanu mu tsaya mu gani a cikin suratul Namli, kusan ƙarshen suran gaba ɗaya akan kisan Annabi Sulaimanu ta yi. Idan ka koma suratu Dawud, bayanin har administration na Annabi Sulaiman sai da aka yi bayanin shi a ciki. Idan ka koma a cikin Alƙur'ani, ka koma cikin suratul Saba'i, ta ƙara yin bayanin nan. Wannan bai ishe mu hujja akan mulkin Annabi Sulaimanu ba, abin da Qur'ani ya tabbatar? Sannan manzon Allah, ga hadisin da muka kawo na wancan aljanin da ya kama, ya ce dan uwana Annabi Sulaimanu ya roƙi Allah ya bashi mulki, bindin haka ni ba zan yi jayayya da shi ba, ni ma ya zama nan an hore min aljannu. Manzo Allah ya ce na bar shi. Wannan ba tabbatarwa ba ne na annabi? To wanda ya zo ya faɗi wannan, yanzu in ba irin mu ba, ƴan uwanmu, mu in ba mu gyara musu ba, mun yi musu uzuri, mun yi yadda za mu kautar da su akan wannan. Kuna neman me kake tunani inda wannan maganan zai koma ga irin waɗannan mutanen masu mu'assasan Ubay bin Ka'ab da wanda suka shigo mana kusfa yanzu? Maganan ya fi ƙarfin yadda kake tunanin zai yi. Amma a wannan maganan wallahi ko fasiki ban ce mishi ba. A bakin abin da na ce kawai kuskure na faɗa, har na kawo kisan Imamu Ghazali da falasifa yadda ya littafi kusan da guda akan wannan. Wannan abin da na kalla kenan, ba akan wancan ne guda ɗaya ba, da su matsalolin da yawa. Amma menene ni abin da ya bani mamaki, mujarradin kawai cewa musulmi ke faɗin wannan. Kai ne fa za ka ga mutum yana yin abu, ka ce yana abu kaman arne, ya zama arnan ne? Kaga wannan sifanta shi fa aka yi.
Ko kuma abu a ce kamar shedan din ne. Wannan kamar sifanta wannan ko tambaya ne, kuma wannan tambayan ba wai ina yi ne, tambayan ina son ne mu gane girman laifin kuskura a bari. Tun da nake yi har shu'ara har kira na sun yi, na zo na yi musu lakca tun daga yanda manzo, tun daga zamanin jahiliya ma yanda ake waƙa, yaya yaban annabi yake, ya gudunmuwan shi a musulunci, ya kaza, sai da na yi so biyu. Na yi a wasu ƙungiyar mawaƙa Hudahul Huda a gaban su Malam Sabitu Sardauna da wane malamai a kusa da gidan malama. Na yi wannan ba ban kawo wani mummunan abu ba. Sannan na yi shi a nan gabatar da kasan na Malam Tanimu harka sha'iran ma kusan na Zariya suka taru a wannan. To ya kamata don Allah mu rinka yin makan mu adalci. Mu ba muna da awan mun ce mun sani mun kufi kowa sai ba ne kausasa zance a nan. Mujarradin kawai tambihi daga ba daidai ba, daga ba daidai ba, kamar ana jiran mutum ya furta a jefe shi da cewa yana kafir. Me zai ƙara mu? Mene hikima na in na ce ma wani kafiri? Wannan kwanaki ɗin nan haka aka yi, aka samu wasu suka dinga yawo cewa wai daga kawai na ce kallon menene alwilaya yana lalata tarbiyya, yana kaza, saboda yaro na tashi da mummunan abu ne. Makon manzo Allah ya ce a yi musu tarbiyya da ganin girman addini da ahalin addini, sai su tashi da raina waɗannan. Shi kenan fa wai kan kallon common TV wilaya wai na kafirta mutane. To amma shi ban mamaki ba. Me yasa? Saboda ta hannun yan shi'a ne. Su ‘yan shi'a ne aka dinga yawo da shi, sai ya zamana suna yawo da addini ne, in sun je wanda zai karɓa ya sa sai bai ji wannan abin ba. To amma a wannan mu dai abin da muke kai, mu dai mu matasan wannan anguwa da wannan yanki, ku yi mu ku je duk ku yi abin da za ku yi, amma ku bar mu akan irin yadda muka samu iyayenmu da kakanninmu, fahimtar su yadda suka bauta ma Allah a ɗariƙan nan na Shehu Tijjani da yadda suke riko da mazhaban Imam Malik ya ishe mu. Malam, idan fa akwai wanda zai kawo rudani, in ma Zariya ne ta tada Zariya, babu irin mu da muka je Misra muka je Azhar, ba abin da ba shi a can. Amma yanda kuka san mu haka muka je muka dawo. To dan me kai kana cikin wannan anguwa za ka riƙa ɗauko irin wannan? To don Allah ya kamata mu rinƙa yin adalci. Mutane sun kai hankalin shi yasa tunda aka yi magana ni ban taɓa ce ma wani mutum biyu ba. Kuma wannan majalisi da aka yi tsinuwa gare ni, ga iyaye na, ga wanda suka tura ni Misira, ga wane ne da wane ne, kala biyu aka yi. An yi wancan, an yi wani kuma a ƙofar gidan wannan. Wallahi ni duk abin da aka faɗi biyar da tsinuwan da menene bai dame ni ba, saboda menene? Wa mashatmu ilman inda ahli basair. Zagi bai taɓa zama wa ilimi, habaici menene ba ilimi ba ne. Ka ce ga dalilin da yasa na yi, sai ya sa in saurare ka. Duk wannan abin da aka yi ni bai dame ni ba, saboda menene? Ba yaƙi muka zo ba ko wani abu, a'a, ni ba kin abin da na sani ne na faɗa. Amma sannan da wasu wanda ya ta ƙoƙarin cewa ai Imamu Alfazazi ma ya kawo irin wannan huwa lubbu wa adud man hadahu usalatu. Imam ba abin da yake nufi kenan ba. Misali ya ce manzon Allah shine ƙwaya, wanda duk ba manzon Allah ba bawo ne. To ai a ka'idar larabci idan ka kawo lubbu aka sin shi daman me zaka kawo? Bawansa. Kuma ba nau'i ne na walakantawa ba. Ko kuma wakan, amma zo ka ga inda Imamul Alfazazi yake magana akan girma na annabi, sai da ya ce wa kam rutubatin adad lahu mislu mene ummati, ya ce da yawa girmace girmace, ya ce duka. Kaga hikiman balarabe masanin sakafar larabci, sai ya ce da yawa, amma ai bai ce duka ba. To yayi daidai da wanda zai ce kowa kuma a bi shi da kalman zagi banza. Ya kamata don Allah mu fahimta wannan abu ya riga ya wuce, amma abin da nake kira dai mu rinka fahimta don Allah. Ni ba mun zo ne mun zauna duk mu ci mutuncin mutane ba. Maulidi abin da ya kawo mu soyayyan Annabi Muhammad, kuma abin da muka je mu nuna ke. Abu na biyu zan yi magana ne wasu a nukat ƙwaya uku haka. Abu na biyu shine mene? Shine gidan Malam Shitu. Gidan Malam Shitu wani ya yi ihun cewa ai menene ina kiyayya ne da gidan wane ne wa, duk ba abin da ban ji ba. To ya kamata mu san menene wane ne Malam Shitu. Malam Shitu jagora ne na addini. Shi itawa ko kaso ko kaƙi a al'umman anguwanmu Jagororinmu ne akan addini. Ba ni ne kaɗai na kori wannan ba, ka tuba tarihin Malam Shitu. Lokacin da suka zo, sun zo isar da addini, sun samu mawaƙa suna waƙan hululu, suna waƙan menene. Mai Malam Shitu ya dinga yi rubuce-rubuce, sai da suka yaƙi wa'innan munanan waƙoƙin gaba ɗaya. Sannan suka zo suka rubuta, ya rubuta littafan shi, ya yi daliya, ya wannan jiddil artist, ya yi littattafai da yawan gaske. Idan ka duba babban wanda ya kawo maka wannan, ka duba rubutun shi da babban maulana shehi na Shehu Ahmad al-Maqari hafizahullah wanda ya yi akan Malam Shitu, za ka ga irin abu na ban mamaki. Sannan idan ba mu sani ba, shi itawa suna daga cikin wanda su suka fara muƙawaman wannan abin a nan anguwan. Lokacin da Shehu Ibrahim ya zo zai shigo cikin Zaria radiyallahu anhu, zamanin khalifan shi itawa Shehu Malam Salahu dan Malam Haji shine khalifa. Su suka yi masarkin Zazzau Jafar fatawan cewa a'a, Shehu Ibrahim kai ya shigo cikin Zaria. Me suke jin tsoro? Wuce gona da iri na mabiya irin wannan abin da muka samu kanmu. Abin ban mamaki, da aka je aka yi wannan, aka kai aka dawo, aka yi zama aka dawo, da aka zo aka yi fatawa a fadar Sarkin Zazzau Jafaru, Shehu Malam Salahu dan Malam Haji shi ya amsa wannan fatawa. Ya ce a'a, saboda akwai abubuwan da muke lura da shi a tare da shi, akwai abubuwan da muna gani ko muna gudun yaɗuwan shi ga 'ya'yanmu. Yau bai zo ba. Kuma ma abin ban mamaki, wannan fa Malam Salahu aka same shi. Ya kamata mu san kiman iyayenmu. Gidan Malam Haji ko gidan Malam Shi'itu, zuri'an Malam Shi'itu, ni zuri'a ne iyaye a gare mu. Na yi karatu gabansu, malamai ɗaya bayan ɗaya, amma babban malami na abin ban mamaki wanda nake alfahari da shi, ina gaya ma duniya ban taɓa malami da ya karantar da ni addini irin mahaifin wannan mawaƙin ba, Malam Barau, Allah ya gafarta masa. Ko baka san ni ba, kai ka san ni masoyin Malam Barau ne. Bakin rayuwar shi a gidan, duk ɗan da ya kwana gidan Malam Habibu ya san alaƙa na da Malam Barau. Ina Misra ba na rabo da malam, ina Najeriya ba na rabo da malam. Ban taɓa malamin da na zauna ne karatun addini a gaban shi irin wannan ba. Kuma na san shi, na ta'asirantu da shi ne wannan. Duk da shi ina mishi uzurin ƙarancin shekaru. Yanzu misali a tsinuwan da ya zo yana tsinuwan har wanda suka kai ni Misira, shi bai sani ba, ai ta gidansu na ƙulla zuwa Misira. Ni na zo zan je Misira, ni na je na samu malam, na ce mai malam zan je jarabawa. Jarabawa wannan mutum 25 ne, sun fi mutum 200 za su nema. Ce mun to je ka dawo. Ni da malam addu'a ya mun na musamman, ya ce mun je ka. Kuma dan na zo zan bar Misira ɗin nan, awa ɗaya zan bar ƙasar nan, wallahi al'azimi na bar iyayena da komi da komi, ina gaban malam, ina gaban Malam Barau da kuka haka da bar shi. Me ya kawo mun haka? Soyayya da yarda da karɓan addini a wajensa. Ni ba na tunanin, wallahi tallahi abin da ne zato bai ban tunanin a ce dan Malam Barau. To ni Allah, la ilaha illallah. To ina yi Malam Barau haka wani ma? Ni kullum burina a ce na kamanta shi. Na san ba zan iya kai shi ba, amma na kamanta shi. A gaban kowa nukan ce malamina, babban malamina da ya karantar da ni, Allah ya ji kan malamina malam wani. Ba na gaisawa da ɗan shi mu rabu face na ce Allah ya ji kan malam. In mun haɗu da shi tun yana da rai, in ban je ba, in na haɗu da ɗan shi na ce don Allah a gaida malam. Kai ba wallahi ba na mantawa lokacin da aka zo za a kewaye kabarin malam, shi wannan mai waƙan ya zo ya ganna a tsugun a gaban kabarin malam ne wallahi. A ranan wallahi ina kabarin malam, ya shigo da wanda za su yi aiki. To ya wanda ne haka za ka zo maganganu iri-iri, inuwan fa kai kana wannan maganan ne, ni addu'a ya mun ya ce in ji, kuma yadda ya mun addu'an Allah ya tsare ni ya dawo da ni lafiya, shine kaga na dawo haka. Don Allah akwai abin da ya wuce wannan? To ni alaƙa na da gidan Malam Shitu alaƙa ne na almajiri da malamansa, kuma ni alaƙa na da su biyayya ne da girmamawa gaba ɗayansu. Don haka na ji daɗi, na yi farin ciki da abin da halifan Malam Shitu ya yi, Shehu Malam Sa'idu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa jagoranci. Na yi farin ciki yadda na ga ya ɗauki abin an yi shi a ilmance, a wayance. Haka kuma na yi murna da yadda na ga duk masu taimaka masa da masu faɗa aji, iyayenmu na anguwa, yadda suka fahimci abin. Na yi farin ciki, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara ma Malam Shitu rahma, alfarman Annabi Muhammad. Haka nan dawowa ga gidan Makarantarmu, gidan Malam Habibu na Malam Haji. Abin ban mamaki a wannan gidan, bakin rayuwa na rayu a matsayin ɗa a gidan. Kaiwa da dawowa da na yi a gaban Baba Barau, ni na yi matsayi, na yi rayu ne a matsayin ɗan shi. Yadda ɗan shi zai shiga ɗakin shi ya kaza ya kaza, ni haka ya ɗauke ni. Kuma bai taɓa nuna mun wani abu ba. Yadda zai karantar da ɗan shi ya nuna mishi komai haka ya mun. To menene ya yi mun har da zan bi shi da irin wannan? To ya kamata don Allah kada mu lalata zumunci, kada mu lalata zumunci. A yi faɗi maganganu kamata ya yi a lokacin da ne maganan nan, ai ban tashi ba sai da wani ya ta'aliki, na kai minti 30 ina zaune. Ku ce min in akwai abin a ce me kake nufi da wannan magana. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, sai a ce me kake nufi da wannan magana. Ni abin da kawai na ɗauka kenan. To ya kamata don Allah mu gyara alaƙar mu. Amma ni ba ni da abin da zan ce ma gidan Malam Shitu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma Malam Barauna wa Allah ya ƙara masa rahma, Allah ya ji kan malam. Abu na uku daman abin da nake so in ce, ni da abin da ku kuna tunani ne Malam Salahu, wannan zage-zagen an yi shi tun kafin wannan abin ya faru, tun amsa abin nan ɗina na farko. Amma ni danna abin nake yi. Duk wanda ya zo ya faɗa masa in ce ma shiru, na bar maganan a nan. Ban taɓa kiran ko da Junaidu gashi shi da yake ɗaukan abin ko, amma ni ba mu taɓa maganar da shi ba. Amma duk zage-zagen da yake ban taɓa nuna mar ba. Kuma har gobe in mun haɗu da shi, Malam Salahu nake ce mishi, yana girmama ni, ina girmama shi. Ƴan uwan shi ko daman ƴan uwana ne. To abin da nake so mu fahimta kenan. Ni kuma duk abin da yayi a kaina, duk wanda ya faɗa a kaina wanda yake kuskure ne, to na roƙi Allah ka bani ikon gyarawa. Amma wanda ya faɗa bisa kuskure a kaina ko a kan iyayena ko wani abu nawa, ni min ladun tun daga farkon wanda ya fara ya zuwa ranar ni na yafe mishi. Allah ya malam Salahu gafara, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa gafara. Sannan kuma mun na roƙi Allah ya ji kan Malam Shitu da zuri'an Malam Shitu da gidan Malam Haji, musamman gidan Malam Habibu, Allah ya ji kansu, Allah ya ji kan Malam Lawal, Allah ya ji kan Alhaji Malam, malami na shehi na Shehu Malam Barau, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa rahama. Shi kuma Malam Salahu Allah ya ƙara mishi shiriya, Allah ka yi tsara harshen shi daga faɗawa kuskure, tsohuwansa Allah ya sa ya gama da ita lafiya, Allah kuma ya ganar da shi, ya fahimtar da shi, ya jagoranci dukkan al'umma a addini, alfarman Annabi Muhammad. Abu na ƙarshe da nake so in ce, waɗanda suka zo duk abin nan da ya kai ya dawo, ni abu ɗaya ya fi ɓata min rai, wanda suka zo nema na wani haddasa ga gida da faɗin saƙunƙuna iri-iri wanda kuma ya zo a gare ni. To wannan kan ya yi min ciwo, amma na yi ƙoƙarin zan sanar da magabata ga abin da suka faɗi gashi don ku bibiye su ku ji, domin in ba haka ba yadda suke ganin su ma matashi ne, to ni ma matashi ne, na kuma san inda na sani zan iya kaiwa. Amma abubuwan da suka faɗa sun faɗi duk abubuwan da suka faɗa, ban san dalili ba har da yunƙurin sai an shiga inda nake. Me ya kawo haka? Baka tambaye ni a can inda nake ba ne sai ka zo nan ne zaka ci mutunci na? Duk abin da aka yi a can a kaina bai yi ba sai kuma an biyo ni inda nake. To wannan dai ni dai abin da shi Malam Salahu yayi ya wuce, amma waɗancan da suka samu a'a, in Allah ya soya da zan bakin gwargwado na, domin ina son in fahimci ina suka dosa. Yawwa, Allah ya sa mun dace, Allah ya ƙara mana shiriya, Allah ya ji kan Malam Shitu da iyalansa, Allah ya gafarta masa, ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu jagoranci na ƙwarai, Allah ya ji kan Malam Habibu, Allah ya ji kan Alhaji Lawal da Malam Lawal, Allah ya ji kan Alhaji Malam.